Kuma na san nema na kike. Shi yasa na zo in bayyana miki kaina ba tare da kin sha wahala ba. Kuma ina so kin saki sani, duk shirin da kike ko tanajin da kike, wallahi babu abin da yake saki min.
Haka kika ce? To ina so ki sani, ni ce wanda zan karya alƙadarinki.
Ƙarya kike, wallahi babu abin da yake saki. Ina so ki sani ba gudu ba ja da baya. Na shirya miki, mu zuba mu gani.
To mu zuba mu gani. Ni da ke mu zuba mu gani.
Akwai wani aljani da nake so a cikin duniyar nan tamu ta aljannu. Kuma bana tunanin zan taɓa daina son sa.
Ko za ki iya gaya mana wani aljani ne daga cikin jinsinmu?
Ina mai tabbatar miki da cewa duniyar bani Adam ma sai ta sadda labarin wannan soyayyar tamu.
Wai me take nufi ne?
Ni ma shine abin da na kasa ganewa.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ina so ki sani duk abin da kike takama da shi ina takama da shi. Ina so ki sani cewa ni ruwa biyu ce, jinsin aljani da jinsin bil'adama. Don haka ba abin da za ki nuna min.
Bari in tuna maki, ni an samar da ni ne ta jinsi ɗaya, ba ta kan bil'adama. Saboda haka ina so ki shaida ni na fi ƙarfinki.
Haka kika ce?
Ina son na gaya maki, na fi ki daraja, na fi ki matsayi. Ke da aka samar da ke ta jinsin aljani, ke kin isa ki haɗa da wacce aka samar da ita ta jinsin bil'adama? Wallahi ina so ki sani na fi ki daraja, na fi ki kima. Idan na so a yanzu wannan mashin sai ya tasiri a kanki, ko kina da ja ne? Ashe ƙarya ma kike. Da na nuna miki cikin ƙanƙanin lokaci yadda zan ɓadda ki. Na shafa labari.
Dare Dubu, ya kamata ka taimaka ka amsa ƙudurina. Duk a cikin jinsin aljanu, ba wani aljanin da ya min bayan kai, Dare Dubu. Dare Dubu, kamar yadda ka sani, ni na fito ne daga jinsin bani Adam da aljan. Dare Dubu, ban taɓa tunanin zan ƙulla alaƙa da wani aljani ba. Dare Dubu, ka taimaka ka amsa ƙudurina mana. Na Ƙara zuwa a karo na biyu da ka karɓi ƙudurina.
Na rantse da sarkin da ya busan numfashi, ba zan karɓi ƙudurinki ba. Babu ki, babu soyayyarki a zuciyata. Har wa kullum zuciyata tana tare da Bilkisu. Ita nake so kuma ita nake gani cikin ƙwayar idaniyata.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗau kulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
Ina yi miki gargaɗi da ki fita sabgar Bilkisu. In kuma ba haka ba, zan shafe tarihin labarin, zan kuma kawo ƙarshen ki.
Ka iya bakinka Dare Dubu. Don ka sa alfarman soyayyar da nake maka a zuciyata ne, shi yasa nake ɗaga maka ƙafa. Ina so ka sani cewa ni ce Hadima 'yar gidan sarkin aljanu.
Malam, wannan shine abin da yake faruwa. Dare Dubu ya hana Bilkisu sakat. Shine dalilin da yasa ni ma na taho na batta a can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato haka abubuwan suka yi ta faruwa kenan bayan wafatin malam ko? Masha Allah la quwwata illa billah.
Malam, ina cikin matsala fa. Har yanzu aljani Dare Dubu bai daina bibiya ta ba. Ko ina nake yana bina. Wataran ina kwance ma ina ganin shi. Ina zaune haka ma ina ganin shi. Shi yasa na taho na baro Bilkisu.
To, shakiyancin aljan ya wuce duk wannan bayanan ma da kike yi. To amma ke a matsayinki na mace ƙarama kuma ba lallai ne ki gane irin wayannan abubuwan da sauri ba. Amma dai ina so in gaya miki, ko waɗanda suke tasarrafi da aljan ba ma irin ku da yake cutarwa ba, wanda suka san harkarsa suke hulɗa da shi, to a ciki akwai illoli guda uku. Na farko, ko dai mutum ya asara hankalinsa, ko mutum ya asarar imaninsa, ko mutum ya asarar lafiyarsa. To wannan in dai aljan yana tattare da mutum yana tasarrafi da shi, ba zai rasa wannan asarar ba. To bare wanda yake tubus-tubus, wanda ya samu irin ku. Ke kanki na hangi abubuwa da dama a tattare da ke waɗanda za su sa dole aljani ba zai rabu da ke ba.
Malam, wani irin matsala?
Zan miki bayani amma ki tafi a hankali, ba a sauri. Domin an ce wa fita ajili an nadama. A cikin gaggawa akwai da na sani. Don haka ki tafi a hankali, za a zo lokacin da ya fi dacewa in gaya miki. Sannan lokacin kuma abin zai fi miki amfani. Amma yanzu Ina so ki ringa yin addu'a, musamman in kika zo kwanciya. Inda hali ki ringa karanta Ayatul Kursi 40 kullum kika zo kwanciya. To insha Allahu a mataki na farko za ki samu hutu daga wasu abubuwansa. To ana ɗorawa ana ɗorawa har a zo inda kuma zai rabu da ke gaba ɗaya. Ina fata kin gane.
Na gode ma.
Wanda nake so da wannan yarinya Bilkisu, ka rabu da ita. Ka yi lafazozi da kake gaya mata ta zo ta gaya mana. Ka ce ka yi hulɗa da mahaifinta, kuma duk nasarar da mahaifinta ya samu da walittakarsa da komai, ba wai walittakar ba ce, kai ne kake bashi wannan nasara a tunaninka. To mun sani dai a cikin aljanu da mutane akwai masu gaskiya, akwai maƙaryata. To ko ma gaske ne zancenka, wannan mutum Allah ya masa rasuwa. Ka nuna kana son kai hulɗa da ita irin wadda kai da mahaifinta, ta ce ba ta so, ka dame ta, ka hana ta sakat, wani lokaci ma kana hana ta yin ibada. To ka shaidi da zan maka yanzu, ka fita daga hanyarta. Idan kuma ka ki, to duk abin da ya same ka kai ka jiyo.
Wannan ai tatsuniya kake. To barka ji, babu wanda ya isa ya raba ni da Bilkisu a duniyar mutum da aljan. Kuma ka matsa min, to kai kanka sai na zo maka a siffar da sai na jirkinta maka tunaninka.
To in wannan shine tunaninka, ka faɗi. Duniyar mutum da aljan, ko a aljanin akwai wanda ya fi ƙarfinka. A cikin mu mutanen kuma ni ina cikin wanda sun fi ƙarfinka. To ni in baka fita daga harkata ba, to ni zan mai da kai dare ɗaya, kuma in mai da kai rana, in kuma ga abin da za a yi. Wannan cika bakin da kai ba abin da zai mu. Kafin in shiga cikin irin wayannan harkoki in yi nisa, na nemi tsari daga Allah da Alƙur'ani mai tsarki ta surori da dama da na sani. Saboda haka duk irin siffar da zaka zo da ita kama kara. Ni kuma ina so in gaya maka a ƙarshe, za mu yi amfani da Alƙur'ani domin mu ƙone ka daga sararin wannan duniyar, amma daina labarinka kwata-kwata idan baka fita daga hanyar wannan yarinya ba. Ba wani mahaluki kuma da ya fi ƙarfin Alƙur'ani duk duniyar nan gaba ɗayanta.
Dare dubu a magana fayyace.
Saboda haka ka ɓace wanda gani ba na son ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan ya rage ruwanka kawai.
Gudu kawai suke.
Eh. Tukuna ma.
Sunana Hadima, 'yar gidan sarkin aljanu. Na zo ne ina neman Balkisu, na ji an ce kuna da alaƙa da ita.
To Bilkisu dai ta zo nan ɗazu kuma ta tafi, amma menene makasudin neman nata?
Daman dalilin zuwana ina so ne in ja mata kunni da in gargaɗe ta ta fita daga sabgan abin da nake so. In ba haka ba.
Menene abin da kike so ɗin wanda ita kuma take so?
Aljani dare dubu shi ne wanda nake so.
Faɗuwa ta zo daidai da zama. To abin da nake so da ke yanzu, kuma abin da kika kasa fahimta. Bilkisu ba ta son wannan aljani, aljanin ne yake son Bilkisu. Ke kuma kina son aljani ɗan uwanki, wanda kuma haka ya kamata dama a yi. To yanzu in za ki taimake mu, ki koma wajen shi wannan aljani dare dubun, ki so shi, ki kuma jamar kunne ya kiyaye ‘yarmu, don mu ba ma son hulɗarsa da ita. Ai kin fahimta. Saboda haka Bilkisu ba ta son aljani dare dubu, aljani dare dubu ne yake son Bilkisu, mu kuma ba ma son wannan hulɗar. Don haka idan ma kina son sa ki ƙara so, amma ki koma wajensa can ki yaƙe shi ya kiyaye ‘yarmu, ba ma buƙatar ta yi hulɗa da shi.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi.
Ai kin fahimta.
Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki ji tsoro. Na zo ne saboda ina so mu ƙulla alaƙa da ke.
Wace irin alaƙa bayan baki san ni ba ban san ki ba?
Kawo kunnen ki ki ji.
Muddin kika yi min wannan abin da na saki, za ki sha mamaki sosai, ina mai tabbatar miki da haka.
Duk duniya babu wanda na tsana kamar Dare Dubu.
Ni kuma duk duniya babu namijin da nake so kamar Dare Dubu.
Na zo ne in sake tabbatar miki da cewa tun da kika yi ido huɗu da ni, to sai kin yi mu'amala da ni, saboda na ji daɗin mu'amala da ke. Haka kuma na ji daɗin mu'amala da mahaifinki. Ya yi mana biyayya, ya bi mu sau da ƙafa. Bilkisu, ki yadda, ki sallama, shi ne kawai zaman lafiya.
Dare Dubu, san muna shaidan juna da ni da kai, ka fita daga sabgata. Don ba zan taɓa yin mu'amala da kai ba, saboda ba na ra'ayinka. Ka fita daga sabgata.
Bilkisu, ina mai ƙara tabbatar miki da cewa ki sani mun ji daɗin mu'amala da mahaifinki, kuma ke ma mun hangi za mu ji daɗin mu'amala da ke in kika ba mu haɗin kai, to ke kanki sai kin tabbatar da abin da nake gaya miki.
Ba zan yi mu'amala da kai ba, Dare Dubu. Ka koma cikin hayyacinka, na ce Bilkisu ba za ta yi mu'amala da kai ba.
To ni na gaji. Zan koma.
Ni ba zan koma ba. Zan ci gaba da bibiyanta har sai na gano meye ƙudurin da ke cikin zuciyarta. Ke, na gane buƙatan da ke cikin zuciyarki. Shi ne irin buƙata na. Don haka, da ni da ke wa zai haƙura ya ban ma wani?
Yaro yaro ne. Babu mahalukin da ya isa ya gane buƙatar da ke cikin raina in ba Ubangijin da ya halicce ni ba.
Haka kika ce?
Hakan na ce.
Dare Dubu, tun da ka gana gaice ka har fada, ya kamata ka amsa ƙudurina. Ni ina so mu ƙulla alaƙa da kai, ni ko ba ta aure ba ne ba Dare Dubu, ya kamata mu ƙulla alaƙa da kai. Don Allah ka duba ni.
Ina mai tabbatar miki, walau nesa ko kusa, kada ki taɓa halarto da abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Soyayya ta Bilkisu ce, ita kaɗai.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Bani da labarinki, kuma ban san labarinki ba. Kin ga wannan duniyar, ni ma kawo ni aka yi cikinta. Kuma ban san dalilin da yasa aka kawo ni ba.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi.
Ya abba na, ni na kira ka. Ya abba na, ina so in san menene labari na. Na kasa ganewa cewa ni mutum ce ko aljan.
Tabbas, yau zan baki labarinki, kuma ina so ki sani labarinki yana cike da ban al'ajabi da ban mamaki. Ni ne sarkin aljanu wanda nake mulkin dukkanin wani aljani da yake duniyar mutum da aljan, kuma na same ki ne ta dalilin auratayya. Na auri bani Adam, ma'ana mahaifiyarki mutunci. A wannan dalili aka samar da ke.
Don haka ni mahaifinki aljani ne kuma sarkin aljanu. Mahaifiyarki mutum ce wadda ta fito daga cikin jinsin ban.
Yanzu abba na, mahaifiyata ba aljana ba ce?
Tabbas mahaifiyarki mutum ce wadda ta fito daga cikin jinsin Bani Adam.
Na shirya, sai yanzu na fahimci cewa abin da kake gaya min gaskiya ne, na shirya zama a cikin duniyar da kuke ciki.
Kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri.
Ya na ganki a cikin damuwa ne haka?
Yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi.
Ki kwantar da hankalinki. In dai abba na ne zai riƙe ki tamkar yadda ya haifa a cikinsa.
Nauyi inda ya yi nauyi.
Za ki samu kula fiye da yadda kike tsammani. Ki ɗauka nan gidan tamkar gidanku ne.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta
Na yi duk binciken da zan yi. Na gane cewa Shadiya in dai ba aljanin dare dubu take so ba, to wa take so? A wannan duniyan tamu ta aljanu, babu aljanin da ya cancanta a soyayya da shi in ba aljanin dare dubu ba. Don haka ko shakka babu aljanin dare dubu take so.
Lalle biri ya yi kama da mutum.
Ban gane biri ya yi kama da mutum ba. Me kike nufi?
Tabbas biri ya yi kama da mutum.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana kwanci tashi duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi.
Ya abba na, me yasa ka ba wa aljani dare dubu daman zama bil'adama har yake so ya kulla alaƙa da Bilkisu?
Na sani, kuma ina so ki bani lokaci.
Lokaci kuma?
Tabbas lokaci.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Kin san Bilkisu?
Bilkisu? Ni kuwa na san Bilkisu. Bilkisu aminiyata ce. Duk duniya ba ni da wata kawa da ta wuce Bilkisu.
Zan baki aiki a kanta.
Aiki? Aiki kuma akan Bilkisu?
Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah, tun da na haɗu da kai ban san wane ne kai ba. Tun haɗuwanmu na farko, har zuwa yanzu haɗuwanmu na biyu. Ya kamata ka sanar da ni wane ne kai.
Lokaci zai zo da za ki san ko ni wane ne ni. Kin shirya karɓan aikin da na ce zan sa ki?
Ka fara gaya min wane ne kai, kafin nan ka ce za ka bani aiki akan Bilkisu.
Duniyarki za ta yi haske. Zan shiga cikin taurarinki. Za su samu ɗaukaka mai ɗorewa. Matsawar kin yadda da aikin da zan saki akan Bilkisu. Kin yarda da haka?
Zan yadda.
Kin amince?
Zan amince.
Ina son ki cire min gashin kan Bilkisu.
Idan tana bacci ko idan ta biyu?
Idan ta biyu.
Idan ta biyu.
Na baki lokaci.
Ya abana, na zo ne in gaya maka. Matsawar Balkisu suka ƙulla alaƙa da aljani dare dubu, to sai na shafa labarin rayuwarta.
Ina mai tabbatar miki da cewa Bilkisu bani Adam ce wadda take da wuyan sha'ani. Babu wata hanya da aljani Dare Dubu bai bi ba domin ya ƙulla alaƙa da ita. Amma hakan ya ƙi yiwuwa. Sai kin yi da gaske za ki shafa tarihin labarin Bilkisu.
Ya abba na, ka manta cewa ba ni da burin da ya wuce in mallaki aljanin Dare Dubu? Ko ta yana ne ya abba na, ko ma me zai faru? Ina so in mallake shi. Ya abba na, wallahi ko ta halin kaka ne sai na mallaki aljani Dare Dubu.
Balkisu jaruma ce a bakin jarumta. Bani da dalilin da zai samu Balkisu in ce ta bani gashin kanta. Amma ka bani dalili da zai sa in samo maka gashin kan Balkisu. In ka bani dalili, ni kuma na maka alkawari wallahi sai na kawo maka gashin Balkisu. In kuma ka ban dalili, ni kuma na maka alkawari.
Baba, na zo wajenka ne akan wannan aljani Dare Dubu. Ya uzura wa rayuwata. Na yi kuma duk bakin ƙoƙari na hanyar da zan guje masa, abin ya ci tura. Shi yasa na zo wajenka akan dan Allah ka shiga tsakanina da shi.
Kin san ita harka ta aljanu harka ce mai matsala. Kuma a cikin halittun da Allah ya halitta babu mai matsala aljan. To amma tunda an yi iyakar iyawa abu ya kai haka, to zan sake tunani. Kin san cewa duk inda da sunan malinta za ka shiga tsakanin aljan da ɗan adam, to shi kuma aljanin zai yaƙe ka, saboda su halitta ce masu son ɗaukar fansa. To amma yanzu tunda abu ya kai intaha, abin da za a yi, zan je in yi magana da sarkin aljanu, in kai ƙara shi wannan aljanin. To shi ne zai sa a kirawo shi kuma ya hukunta shi, hukuncin da ni ba zai shafe ni ba, ke ma ba zai shafe ki ba. Yanzu haƙurin da za ki yi, ki bani lokaci kaɗan ba mai yawa ba, zan shirya in ga rana da lokacin da ya kamata in yi magana da sarkin aljanun. In na yi magana da shi, abin da muka yi, to sai in sa a kirawo ki in gaya miki abin da za a yi.
To shi kenan baba, na gode.
To madalla.
Ni zan koma.
To Allah ya sauke.
Na barka lafiya.
Allah ya sauke. Sarki, abin da ya sa na nemi ganinka, ƙara ce da ni na kawo wajenka. Akwai wani aljani mai suna Dare Dubu a ƙarƙashin masarautarka. Yana wahalar da ‘yata Bilkisu, ya hana ta ibada, ya hana ta lafiya, ya hana ta zaman lafiya, ya hana ta hulɗa da jama'a. Shi ne nake so ka sa a nemo shi, ka hukunta shi yadda ba za a sake samun wata matsala tsakaninsa da ‘yata ba.
Wannan dangantaka da take tsakaninsu dangantaka ce wadda tun gado da kakanni. Ni kaina na gaji wannan dangantaka, don haka babu abin da zan iya yi.
To yanzu sarki, a matsayinka kana mulkarsu, ya zama wani daga cikinsu zai iya zuwa ya cutar da bil'adama kuma ba za ka iya komai ba, haka ya dace?
Ba zan iya yin komai ba.
To shi kenan, tunda ba za ka iya komai ba, mu za mu yi. Abinda ba ma son yin sai ya kai intaha, to an kai intihar. Za mu yi amfani da Alƙur'ani mai tsarki, za mu baka mamaki, za mu ba shi mamaki, duk al'ummata kuma sai mun ba su mamaki.
Zaɓi ya rage ka.
To shi kenan, zaɓi ya rage namu gaba ɗaya. Shi ba an ce sunansa Dare Dubu ba, to sai mun mai da rana gaba ɗaya.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai.
A ita kai da yanzu. Za mu yi abin da za mu yi, za ka sha mamaki. Kana sarkin aljanun sai ka dawo talakan aljanun.
In ka yi sa'a ma kenan.
Lawisa, ya za a yi ne? Matuƙar burina ya cika, na samu abin da nake so, to ina mai tabbatar miki ke kanki sai kin ji daɗi, kin kuma taka matakin da baki taɓa taka ba a duniya. Matsawar burina ya cika, to ina mai tabbatar miki ke kanki sai kin ji daɗi a wannan duniyar, in dai har kika sama min gashin Bilkisu ta ko halin ƙaƙa.
Wai menene kudirinka akan Balkisu ne? Menene manufanka akan Balkisu? Da kake neman gashin kan Balkisu ruwa a jallo haka, menene manufanka a kanta?
Wannan magana ce mai dogon zango. Matsawar muna tare da ke, sannu a hankali za ki san koma menene. Ke dai abin da nake so da ke, ki samo min gashin Bilkisu ta ko halin ƙaƙa.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi. Jiwa in
Matsawar zuriyar Malam Karanga ba su bani goyon baya ba, to sai na shafe su daga doron ƙasa. Ranka ta su zan shafa tarihin.
Nauyi inda
Idan bacci kake, ka farka.
Tilas a ɗan sauƙi.
Ina so ka sani Bilkisu jaruma ce a fannin jarumta. Amma ka sani ba zan taɓa haɗa alaƙa da jinsin aljani ba.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke. Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga kiri tilas a yau yaƙi. Jiwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
She dama kai ne aljani dare dubu?
Wa ya gaya miki ni ne aljani dare dubu?
Kaga, don Allah don Annabi ka rabu da ni.
Ba zan rabu da ke ba. Sai kin faɗa min wa ya gaya miki ni ne aljani dare dubu.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Kin san me yasa na ɗauko ki na kawo ki nan?
Ban sani ba. Amma don Allah ka maida ni inda ka ɗauko ni.
Matsawar kina son in mai da ke inda na ɗauko ki, to sai kin amince da ƙudurina.
Me ƙudurin naka?
‘Yar uwarki za ta zo miki da zance. Kada ki kuskura ki bi zancenta. In ko ba haka ba, to na dinga bibiyar ki kenan tsawon rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san me yasa na zo duniyanki?
Ban sani ba.
Na kawo miki ziyara saboda na san dare dubu zai zo. Zai so ya kulla alaƙa da ke. Idan kika sake, kika yadda da ƙudurin da ya zo miki da shi, zan ajiye uwantakanmu a gefe. Zan yi miki abin da baki taɓa zato ba.
Yauwa mai babban laya. Na ji labarinka ne. An bani tarihin hatsabibancinka. Shine na yo tattaki na zo har nan na same ka. Ina so ka shafe min tarihin aljani dare dubu. Sannan kuma buƙatata ta biyu, ina so ka shafe min tarihin Bilkisu.
Sau nawa muka yi?
Sau uku.
To abin da yasa ba wai ba zan iya share miki wa'annan da kike son share ba. Ki fahimce ni? Ni yanzu wai tukuna ma tukuna ke wace ce ne tukuna ke?
Ni sunana Aljana Nudiya. Ni ce 'yar gidan sarkin aljanu.
To ke wannan aikin manya ne ba aikin yara ba. Ki je ki samu ubanki, shi ne zai taimake ki ya share miki wa'annan mutanen da ke son wai a share su. Ko ba ki fahimce ni ba? Ni ba wai ba zan iya ba ne. A'a, abin da yake faruwa a Barta Sudan, kogin Barta Sudan, an kawo wani narkeken jirgi an yi lodi, aljanu sun riga sun gama shiga, ni ne kuma zan ja wannan jirgi a hange na kaf za a yi wajen gabas ɗin nan. Ina za a je, ina za a je, oho, sai bayan mun yi tafiya duk shekara da shekaru sannan za su yi bayanin ina za a je. To na haka yanzu ke ki koma ki samu ubanki, shi ne zai taimake ki.
Abin da ya sa na nemi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai, ka san ɗan adam yana da daraja a gurin Ubangiji. Shi ya sa na nemi haɗin gwiwarka, na nemi ka goya mun baya domin mu ga mun kawo ƙarshen su.
Eh, ba wai na ce miki ba zan iya ba ne ai. Ai taimako ne. Kowa ya taimaki wani shi ma zai sa wani zai taimake shi. Ko ba ki fahimce ni ba ne? Gurin ubanki zaki je, shi zai yi miki wannan aiki. Ni yanzu wannan tafiya ce a gabana. Ba kuma uban da ya zai hana wannan tafiyar, dole sai na yi ta. Ki fahimci bayani na. Ki koma ki samu ubanki, shi zai miki wannan aiki.
Na ji an ce kai hatsabibi ne. Babu abin da ba za ka iya yi ba a doron duniyan nan game da mutum da aljan. Shi yasa na zo neman taimako gare ka.
Ai yanzu bibancin yanzu na riga na gama ɗaure shi tsaf. Buhu buhu na aje shi a gefe, sai na yi wannan tafiyar na dawo in kwance in ɗebi na ɗiba in zuba na zubarwa. Ko ba gaskiya ba?
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Haba dare dubu. Ya kamata yanda na damu da kai, a ce ka damu da ni. Ya kamata ka bani kulawa yanda ya kamata. Kar ka manta duk aljanun da suke faɗin duniyan nan, ni ya cancanta kai mu'amala da ni. Me yasa kake yi min haka? Kullum idan na ce ka bani kulawa ka saurare ni, Sai ka ce na baka lokaci, wani irin lokaci kake so na baka? Haba Dare Dubu, ya kamata ka so mai son ka.
Ki bani lokaci.
Kullum ka ce na baka lokaci, kullum ka ce na baka lokaci. Lokaci fa daɗa ƙure mana yake yi, Dare Dubu. Ya kamata ka saurare ni, ka fahimce ni, ka san irin halin da nake ciki a kanka.
Ki bani lokaci.
Dare Dubu, har yaushe, wani irin lokaci kake so na baka? Kullum fa lokaci daɗa ƙure mana yake yi. Ya kamata ka bani kulawa, Dare Dubu.
Na zo ne in gaya miki, tun da kuka shafe tarihin Bilkisu, da wanda ya yi aikin, ko wadda ta yi aikin, da wanda ya ba da shawarar a yi aikin, ko wadda ta ba da shawarar a yi aikin, na rantse muku da zatin mulkin Ubangiji, ba ku ba kwanciyar hankali. Judiya, ba zuciyata kike nema ba? Wallahi, wallahi, Judiya, ba za ki taɓa samun zuciyata ba. Ba ke, ba mallakar zuciyata. Matsawar Bilkisu tana raye a doron ƙasa.
Dakata aljani Dare Dubu. Bilkisu tana doron duniya. Ikon ganinta yana gare ni, kuma wallahi ba za ka sake haɗa ido biyu da ita ba. Me kika gani?
Ki bani lokaci. Ina mai baki shawara, kada ki aiki akan Bilkisu.
Ko me yasa?
Magana akwai tsayi.
Tun da na taso a faɗin duniyan nan, babu abin da nake fata na gani face na shafa tarihin Bilkisu. Domin ita kaɗai ce ta tsaya min a cikin birnin raina. In ba na shafa tarihinta ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Shafa tarihin Bilkisu abu ne mai matuƙar wahala, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ta zo a jinsin Bani Adam, tana cin alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ya roƙar wa al'ummarsa afuwa, don haka ja da ita akwai munkuwar wahala.
Malam, ina so ka je ka yi addu'a domin shafa tarihin Bilkisu.
Shafa tarihin Bilkisu abu ne mai matuƙar wahala, ba don komai ba, saboda mun yi zaman lafiya da mahaifinta, kuma mahaifinta mutum ne na kirki, nagartacce, wanda ya aiwatar wa wannan alƙaryar ababai na alkhairi, wanda ko bayan a ce baya nan, Ba na tunanin zan iya cin dunduniyarsa. Zuri'arsa abu ne mai daraja a gurina. Saboda haka ki haƙuri, wannan aiki ne mai wahala. Shine gaskiyar magana.
Ka ga malam, dakata. Wallahi ko kana so ko baka so, sai ka bani haɗin kai. Ina so ka je ka yi tunani kafin na neme ka a karo na biyu.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Abin da nake so da ke, na ga ke makusanciyar Bilkisu ce. Ina so ki bani haɗin kai domin mu shafa tarihinta a doron duniya.
Bilkisu? Amma ki bani lokaci.
Na baki lokaci, ki je ki yi tunani, ki je ki yi shawara.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da
Ni fa duk wannan abubuwan fa akan abin duniya ne. Ni na ma hakura da abin duniya. Don Allah ki ma aljani Dare Dubu magana. Ya fita daga cikin rayuwata. Ya addabe ni, ya hana ni sukuni, ya hana ni zaman lafiya. Don Allah ya fita rayuwata. Shi kaɗai nake buƙata.
Ba damuwa. Ki bani lokaci.
Lokaci kuma? Lokaci fa kika ce. Ba kya ganin halin da nake ciki? Wani irin lokaci kuma?
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Judiya kenan. Na sake dawowa a karo na biyu don in tabbatar miki da cewa ni mutum ne wanda ya zo a jinsin bil'adama, ba irin ku jinsin aljanu ba. Kuma idan kika bari raina ya ɓaci akan wannan abin karo na gaba, zan iya shafa tarihin jinsin ku gaba ɗaya. Saboda ni na zo a jinsin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Mu mafifita al'umma ne ko a cikin al'ummatan da Allah ya halitta gaba ɗaya. Ya kamata ki shiga taitayinki. Al'umma mai daraja, mai kima, mai mutunci, wanda suka fi kowa bautawa Allah. Ba na tunanin barazanar ki za ta iya tasiri a cikin rayuwata. So da ki san me kike yi.
Dakata malam, ina da dubaru dubu a cikin wannan duniya tamu ta Dare Dubu. Zan iya amfani da guda ɗaya domin na ga na shafa tarihinka a doron duniya. Saboda haka ka ba a hankali.
Kai! Baki isa ba. Duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ya shafa tarihi na idan ba Allah Ubangiji da ya halicce ni ba. Kuma tuni ya rubuta Allahn ƙudura lahul mahfuz cewa ya rubuta ran da na zo kuma da ran da zan koma. Saboda haka babu wanda ya isa ya shafa tarihi na. Ki san me kike faɗa?
Daga wannan. Ba ita ba ce Balkisu.
Ita ce bokanya.
Rufe da kanki. Sai kin so a ganta, za a ganta. Sai kin so ta yi numfashi, za ta yi numfashi. Ina mai tabbatar miki da cewa ba za ta ƙara tasiri a duniya ba idan ba tare da izininki ba.
Na gode bokanya, na gode, zan yi miki sakayya bokanya. Zan ɗaga darajarki irin wacce ba a taɓa yi a faɗin duniya ba. Zan mai da ke abin mamaki a faɗin duniyan nan bokanya. Na gode miki bokanya.
Na gode Judiya.
Ni ma na gode bokanya. Haba Dare Dubu. Ya kamata yanda na damu da kai, a ce ka damu da ni. Ya kamata ka bani kulawa yanda ya kamata.
Kar ka manta duk aljanun da suke faɗin duniyar nan, ni ya cancanta kai mu'amala da ni. Me yasa kake yi min haka? Kullum idan na ce ka bani kulawa ka saurare ni, sai ka ce na baka lokaci. Wani irin lokaci kake so na baka? Haba Dare Dubu, ya kamata ka so mai son ka.
Ki bani lokaci.
Kullum ka ce na baka lokaci, kullum ka ce na baka lokaci. Lokaci fa daɗa ƙure mana yake yi Dare Dubu. Ya kamata ka saurare ni, ka fahimce ni, ka san irin halin da nake ciki a kanka.
Ki bani lokaci.
Dare Dubu, har yaushe wani irin lokaci kake so na baka? Kullum fa lokaci daɗa ƙure mana yake. Ya kamata ka bani kulawa, Dare Dubu.
Na zo ne in gaya miki, tunda kuka shafe tarihin Bilkisu, da wanda ya yi aikin, ko wadda ta yi aikin, da wanda ya ba da shawarar a yi aikin, ko wadda ta ba da shawarar a yi aikin, na rantse muku da zatin mulkin Ubangiji, ba ku ba kwanciyar hankali. Judiya, ba zuciyata kike nema ba? Wallahi, wallahi, Judiya, ba za ki taɓa samun zuciyata ba. Ba ke, ba mallakar zuciyata. Matsawar Bilkisu tana raye a doron ƙasa.
Dakata aljani Dare Dubu. Bilkisu tana doron duniya. Ikon ganinta yana gare ni. Kuma wallahi ba za ka sake haɗa ido biyu da ita ba.
Kin bani mamaki. A matsayinki na aminiyar Bilkisu, sai gashi an haɗa baki da ki, kin ci amanarta saboda abin duniya, saboda a baki daula.
Dare Dubu.
Dakata, babu abin da zaki gaya min. Ina mai tabbatar miki, Bilkisu tana nan daram dadam. Matsawar tana tare da ni, ba abin da zai sani.
Dare Dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu.
Yawwa mai babban laya.
Kwanaki gudu.
Na dawo gare ka a karo na biyu. Na ji daɗi da ka ce tafiyar ku ba ta yi nisa ba ka dawo.
Ko na yi tafiya ko ban tafiya ba, na gaya miki, na ƙara gaya miki. Wannan aikin ubanki zaki je ki samu ya taimaka miki. Ni fa duk abin da ya daga mu hankali ba san zaki ba. Ki nemi ubanki ya taimaka miki amma ba ni ba.
Kana nufin dai ba za ka iya ba, aikin ya fi ƙarfinka ko? To shi kenan. Da ni kake zancen?
A'a, ai na gaya miki, na ƙara shaida miki. Ba wai tsoro nake ji ba, ni ta abin zai tada mana hankali ba san sa nake ba. Haka kurum. A'a, ba zai yiwu ba. Ai ba hauka ake ba. Ke! Bari shaida miki. Dai yanda ka ɗauki takarda ka ce so kake ka share wani, to ka kadarta cewa takardar share kanka ka ɗauko. Duk mutumin da ke ga yana kaiwa na kawowa cikin kwanciyar hankali da lumana, Allah ne ya shige gabansa ya riƙo da hannunsa. Amma ba wani ƙaton banza ba.
Eh, saboda haka ki je ki nemi ubanki ya taimaka miki.
Haka ka ce? Yanzu ne ka gane haka? Yanzu ne ka fahimci haka? To mu zuba ni da kai. Da ni kake maganar. Da me kake gadara? Da me kake ƙarya? Ba dai ƙaryarka aljanu ba, gadararka aljanu. To zan faɗa wa sarkin aljanu. Duk wasu aljanu da suke bayanka za su janye maka tallafi. Sai na ga ina ka saka gaba.
Kai, amma in kika yi haka kin mun daidai. Dama aljanun nan sun kane ne ni, sun hana ni ibada, sun hana ni in koma ga Allah. In kika sa aka ɗauke mun su, shikenan sai in yi al'amura na cikin kwanciyar hankali.
Haka ka ce? Haka ka ce? Haka ka ce? To mu zuba ni da kai.
Dare dubu a magana fayyace.
Na godiya da abin da kai mu, yadda nake ta ƙoƙarin yadda zan bayyana abin ya kanka. Abin da nake so kai wa Allah, kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taimake ni. Duk wa'annan abubuwan kare-karen aljanun da suke damuna, ka kira su su koma gurinka. Ni ku ƙyale ni, na koma ga Allah. Duk wannan abun ni yanzu ba zan sake ma cewa na san wani aljani ba. Duk na fahimci abin iskanci ne.
Na ji duk maganganunka, amma ina mai tabbatar maka da cewa sai ka jira tashin alkiyama. Allah ya tashi alkiyamarsa, ya yi hisabi tsakaninka da mutum da aljan wanda ka zalunta. Allah ya muku hukunci, amma ni ba zan iya raba ka da waɗannan aljanun ba. Kai ka neme su kuma kake son kai mu'amala da su, kuma ka yi mu'amala da su, ka ji daɗin mu'amala, yanzu kake so ka rabu da su. Ai a tuta ɗaya za ku tashi kai da su. Wannan ita ce magana ta ƙarshe tsakanina da kai.
Sarkin aljanu, dan Allah yaushe za ta tashi alkiyamar?
Allah shi ya bawa kansa sanin ran da za a tashi alkiyama.
To yan sarkin aljanu, za ka taimaka mu ka raba ni da wa'annan karan ban san aljanan ne shiga al'amura ne yanzu ya koma ga Allah wani.
Mai babban laya, babu yanda za ka yi ka rabu da aljanu saboda ka kulla alaƙa da su, kuma babu wanda zai iya raba ka da su sai Ubangijin da ya halicce ka. Magana kake yi?
A ba magana ne ba.
Na zata magana kake.
A istighfari nake na fara yi yanzu.
To ni a wajen wa nake?
Ni na isan ce wani abu. A yanzu dai yadda zai farfi da na kira ka sai da kuma da ka zo ka bayyana abun kuma ka tafi, wallahi sai na bi ka.
Yanki ya daɗe. Yanzu ya zaki da su?
Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan shuɗe ba har sai na ga na shafe tarihin aljani Dare Dubu da Bilkisu. Ni za a ja da ni? Ni za a buga da ni? Ni aljana Nudiya ni za a ja da ni? Wallahi ƙarya kuke.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ba za ki guje wa ƙaddara ta ba. Ni ne aljani Dare Dubu. Tun da kika yi sila, aka haɗa baki da ki, aka raba ni da abin ƙaunata. Ina mai tabbatar miki. Ni ne aljani Dare Dubu. Ba ki, ba zaman lafiya, ba ke, ba farin ciki.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana. Kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ni fa akwai matsala fa. Ina tsaka mai wuya. Saboda aljani Dare Dubu gabaki ɗaya takura ma rayuwata.
Ni ma cikin matsalar da nake ciki kenan.
Gashi kuma an ce yau ba za ta fito ba.
Kuma ko da za ta kwana bata fito ba, muna nan a nan muna jiranta har sai ta fito. Da duk wannan matsalar da muke ciki ita ce sila.
Haka ne.
Shiga mugun gari kwai hatsari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka
Da ke aka haɗa baki aka raba ni da farin ciki na, to na rantse miki da ubangijin da ya busan numfashi, ya busa miki numfashi, ni aljan dare dubu wanda na isa ba babu zaman lafiya.
Aljani dare dubu, don Allah, don girman Allah ka fita daga cikin rayuwata.
Matsawar kina son in fita daga sabgaki in rabu da ki, a damun da farin ciki na.
To yanzu ni me zan ce? Tunda ke ma kin san in na shiga cikin matsala, ke nake gaya kike nema min mafita.
Yanzu ina tare da ke in shiga matsala, ki kasa bani shawara a kanta?
Kada ki manta fa, ke fa kina mu'amala da aljanun nan fa. Ni shawara ta guda ɗaya ce.
Menene amfanin zamana da ke idan dai har zan shiga matsala ba za ki iya bani shawara a kanta ba?
Kawai ki gaya sarkin aljanu.
Aljani dare dubu, na ji daɗi da ka fito min a siffan da na san ka, ka san ni. Don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwata. Ni duk wannan abubuwan ma na haƙura da shi, da abin da za a bani da abin da zan samu duk na haƙura da shi, ni na fita daga cikin wannan sabgar.
Matsawar ba a warware kullun da aka yi wa Bilkisu ba, to ba zan rabu da ke. In ko har ba a warware kullun nan ba, to za ki daɗe cikin wahala.
Dare dubu fa, gaskiya abin da wahala.
Ai ko za ki daɗe cikin wahala.
Dubu a magana fayyace su sai da dangana kwanci tashi yanzu.
Gaskiyar magana, Rahama, abin da kika yi baki kyauta ba. Wannan shine abin da muke fuskanta a cikin wannan rayuwar tamu yau, yasa duk wani ɗan adam da yake ƙoƙarin samun ci gaba matsaloli suke yawaita a cikin wannan rayuwar tamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake cin amana bai kamata a kira shi mutum ba. Me kike nema a wannan rayuwar duniyar da har za ki yarda a haɗa baki da ke a ci amanar wata mace da ta aminta da ke a matsayinta wacce ta fito daga babban gida, ta dawo da darajarta ta daidaita ta da taki, ta ɗauke ki a matsayin aminiya? Ba na tunanin za ki iya samun nasara a cikin wannan rayuwa. Duk abin da kike nema na samun daraja a gurin wasu da aka haɗa baki da ke aka shafe tarihin Bilkisu, na tabbatar da kin yi haƙuri, ba wani abu bane a cikin wannan rayuwar duniyar. Abin da na tabbatar a cikin wannan al'amarin naki shine kwana nawa zaki da kika mata haka? Me kike nema? Ke idan ta barki a duniyar me zaki yi? Kuma abin mamaki ma shine watakila a ƙaddarar rayuwarta ta fi ki tsawon rai, ki zo ki duk abin da kika yi, amma daga baya a zo ke Allah ya ɗauki rayuwarki, ita kuma Allah ya tabbatar da rayuwarta tana rayuwa mai daɗi. Wannan gargaɗi ne da jan kunne tun daga kanki har izuwa masu aikata laifi irin naki. Ko kaɗan maci amana ba zai taɓa saduwa da Allah lafiya ba. Wannan babban kuskure ne, babban kaba'ira ne. Allah ya shirye ki.
Malam.
To me zan yi miki a cikin wannan rayuwar da kike ciki? Na zo ne kawai in yi miki nasiha kuma in gaya miki kin aikata babban kuskure. Allah ya shirye ki, shine kawai.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Ai dole ki shiga damuwa. Ina mai tabbatar miki damuwa ma baki fara shiganta ba, saboda kin yarda da wani wanda ba Allah ba. Wato wannan rayuwar da muke ciki, nadamar ki za ta tabbata ga Ubangijin da yake shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Kafin ki shiga wannan rayuwar da kike ciki, numfashinki, rayuwarki, samun baccinki, samun in kin ci abinci ya wadatar da ke ki koshi, iya kallon da kike yi, kin taɓa tambayan waye miki wannan abu? Kin taɓa tambayan me kika yi aka baki wannan abu? Rahamar Allah ce kawai tsurata. Allah yana faɗa a cikin Suratul Baqara, yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna allazi ja'alakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Allah yana cewa ya ku mutane, ku zo ku bauta mun saboda ni na halicce ku tun gabanin babu ku, na shimfiɗa muku ƙasa ta zama arbar dabdala a gare ku, bata taɓa ce muku ta gaji ba, na sa sama ta zama rumfa a gare ku, nake zubo da ruwa daga sama ya tarar da ƙasa. Idan ruwan ya zubo ya tarar da ƙasa, a wannan ruwan da ya tarar da ƙasa kuke samun abincin da za ku ci, kuke samun magungunan da za ku sha idan ba ku da lafiya, kuke samun dalilin da za ku ɗinka sutura ku tufatar da jikinku, ba kwa tafiya tsirara. Iya wannan kawai, Allah da ya maka wannan ya zama dole ka bauta masa. Amma kuka kauce saboda biyan bukatan zukatanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya biye wa zuciyarsa ya zama bawan zuciyarsa ne, ba bawan ubangijin da ya halicce shi ba. Bana tunanin akwai wata rayuwa mai ɗorewa cikin bautawa wani Allah ko kuma bautawa zuciyarka dan kana da wata buƙata. Me muke nema a wannan rayuwar? Amma na tabbatar ladama ta fara iso cikin rayuwarki. Muna maraba da ke a duk lokacin da kika shigo imani da Allah da manzon Allah. Wannan shine abin da zan gaya miki, kuma na tabbatar idan kika dawo cikin hayyacinki, addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maraba da ke dan ki karɓi tuba. Ba a rufe wa bawa ƙofar tuba. Duk abin da kika aikata, idan kika zo kika tuba, alhamdulillahi. Abin da ake buƙata a gurinki taubatan nasuha, tuba ɗorarre wanda babu komawa baya a cikinsa. Muna miki fatan haka, Allah kuma ya ƙara shirya ki.
Alamu suna nuna cewa ba za ki taɓa fita daga cikin wannan matsalar ba har sai kin kunyata idan duniya.
Ni kuma da na kunyata idan duniya, gwanda na mutu a cikin wannan halin da nake ciki. Aljana Farhila! Kina ina ne? Kwana 3 yau ina kiran ki baki amsa min ba, baki ce mun komai ba. Rayuwa da ke tana da matuƙar amfani a gare ni. Kina ina ne?
Malam, nasiyoyin da kai min sun shiga zuciyata sosai. Malam, ina so in tuba, in daina duk wani abin da nake yi. Babbar matsalata, aljanar da nake mu'amala da ita ta yi fushi da ni. Malam, yau tsawon kwana 3 kenan. Idan na kira ta, ba ta amsawa. Kuma sai azabtar da ni take yi.
Wannan shine babban kuskuren dama shiga al'amarin aljanu, wanda idan aka riga aka shiga fita yana da wahala. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mu'amalanmu da nasu, amma wasu mutane ɗaiɗaiku Allah yana sahale musu mu'amala da su, amma ba kowa ba ne. Shi ya sa ma kuskure ne shiga sabga tare da su. Kin aikata babban kuskure. To wai ma ta yaya har kika fara mu'amala da wannan al'amarin nasu? Ta yaya kika shiga sabgar su?
Labari ne wanda yake tattare da abin kunya wanda ba na son kowa ya ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato na yi iya ƙoƙarina da addu'a da tawassulatu da ya kamata in yi ga Ubangiji ya raba ki da wannan aljana da kika shiga mu'amala da ita. Amma abin ya ƙi yiwuwa. To amma babban matsalan shine akwai mafita guda ɗaya da ta rage mana. Shine dole ki faɗa min wani abun kunya ne kika yi wannan aljanar kafin ku fara mu'amala da ita.
Matsala, sai na yi tunani.
Ina sauraron ki in kika yi tunanin. Allah ya sa mu dace.
Dare dubu a magana fayyace su sai da dangana, kwanci tashi yanzu duniya kwanaki gudu kawai suke.
Malam, da Allah taimaka ka raba ni da aljani dare dubu. Na je duk inda zan je in samu sukuni, ban samu ba. Malam, an tabbatar min cewa babu wanda zai raba ni da aljani dare dubu sai kai. Aljani dare dubu ya hana ni sukuni, ya hana ni kwanciyar hankali, ya hana ni bacci.
Wannan shine abin da nake gaya miki tuntuni. Matsawar wani ya ce wani ba zai yi bacci ba, shi ma ya tabbata ba zai yi wannan baccin ba. Sihiri ne kuka je kuka yi, sai ki je ku haɗu da waɗanda kuka yi sihirin sai ku warware. Ni ko ina tabbatar miki duk ran da kuka warware wannan sihirin, zan baki addu'ar da zaki ki samu sukuni, babu wani jinnu da zai ƙara takura miki in Allah ya yarda. Wannan shine kawai abin da ya kamata ku yi. Saboda haka na barki lafiya.
Dare dubu a fayyace.
Ranki ya daɗe. Yanzu ya zaki da su?
Ina mai tabbatar miki da cewa ba zan shuɗe ba har sai na ga na shafe tarihin aljani dare dubu da Bilkisu. Ni za a ja da ni? Ni za a buga da ni? Ni aljana Nudiya ni za a ja da ni? Wallahi ƙarya kuke yi.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم. يا ربي أجل بالنبي محمد زوال عذابا أنا منك زوال كفاني شرور الجن والإنس من نفى لوج البقي والأصفاء بالنور مصطفى فاني مكر الماكرين وخير من قفى الدر البساني والجفا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
Shiga mugun gari kwai haɗari ko da akwai sauƙi. Idan ga makiri ga munkiri tilas a yau yaƙi. Juwa in ta yi jiri ko jinjiri ne dole sai yaƙi. Wuya in ta yi wuya tilas a duka don a ɗaukulki. Nauyi inda ya yi nauyi tilas a ɗan sauke.
Sunana Bilkisu. Akwai Wanda yake tunanin zai iya karawa da ni ya fito in gansa. Ashe babu wanda zai iya, ashe abin ma ƙaryan banza ne.
Mahaifin Bilkisu ya yi shuhura, ya yi ɗaukaka a duniyar mutum da aljan. Shi sa aljanu suka kasa cimma Bilkisu.